Assalamu alaikum. Akalla mutane 48 ne suka rasa rayukansu a Kenya daga harin 'yan bindiga waɗanda ake zaton Al-Shabaab ne a wani otal da ofishin 'yan sanda. Dubban masu zanga-zanga ne suka gangami a babban birnin jamhuriyar Nijar domin nuna ɓacin ransu da tsare wasu shugabannin adawa guda shida da shugaba Isufu ya yi. Hukumomin agaji na gargaɗin cewa yunwa da cututtuka kamar zazzaɓin cizon sauro da ma kwalara ka iya karuwa a Sudan ta Kudu, ƙasar da rigingimun watanni 6 suka lalata. Sojan ruwan Italiya sun isa birnin Palermo ɗauke da gawakin mutane 10 da wasu waɗanda suka rayu su kamar 700, duk bakin haure daga arewacin Afirka waɗanda jirgin su ya nutse a cikin tekun Mediterranean. A ƙarshe dubban mutane ne suka halarci bukukuwan kaɗe-kaɗe waɗanda aka yi a garin Essaouira mai farin jini ga 'yan yawon buɗe idanu a ƙasar Morocco. Salamu alaikum.